Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 28. Sala ce ta zube a gaban Momi, jikinta rawa yake, ta ce, "Ranki ya daɗe, Gimbiya Nuratu ba ta da lafiya. Na ga mai martaba da Yarima tare suka shiga sashensa. Alamu sun nuna kamar haihuwa za ta yi." Zumbur Momi ta miƙe. Mai martaba da kansa a cikin ɗakin? Me ya yi? Mai martaba da kansa a cikin ɗakin? Me ya je yi sashen Nuratu? Lallai yarinyar nan mayya ce. Wato shi ma mai martaba sai da ta san yadda ta yi ta lashe masa kurwa ya soma ƙaunarta. Yanzu wani labari kike da shi bayan hakan? Firdaus kuwa idon ta waje ta ce, "Salaha, kin tabbatar har da mai martaba aka je sashen Nuratu?" Salaha ta jinjina kai ta ce, "Tabbas har da shi. Ba na kawo muku labari, sai na tabbatar. Yanzu haka suna can an kira likita ya duba ta don ta samu lafiya." Hankalin Yarima baki ga yadda ya tashi ba. Daka mata tsawa Firdaus ta yi, "Ya ishe ni haka, tashi ki wuce." Kishi ne ya turnuƙe Firdausi. Anya ba za ta haɗa kai da su Momi ba ta samu ta mallaki Yarima? Ko da ba za ta cutar da shi ba? Ta yaya har mai martaba ya soma son Nuratu? Duk irin tsanar da mai martaba ya yi mata. Momi, kina ji wai mai martaba da kansa a sashenta. Kenan fatan su su ga ta samu lafiya ko? Ko haihuwa ma za ta yi, waye ya sani? Na shiga uku, Momi. Firdaus ta zauna gefen gado ta dafe kanta. Daga bakin ƙofa suka ji magana. Ai ko ba za ta tashi ba, don ina mai tabbatar muku yau za ta baƙunci lahira. Dan na gama saita komai. Da sauri Momi ta tari Fulani ta ce, "Za ta baƙunci lahira ta yaya? Kashe ta za mu yi." Cike da ƙosawa ta yi magana. Girgiza kai Fulani ta yi ta ce, "Kisan mummuƙe za mu yi mata, don na gama shirya komai, ni da likita za mu kashe ta har lahira." Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ai idan mun kashe ta mun kashe maciji ne, ba mu sare kansa ba. Dan Yarima ya samu lafiya, kuma boka ya tabbatar min da Yarima na tare da aljana." Dafe ƙirji Fulani ta yi ta ce, "Aljana kuma a ina ya same ta? Kadda yarinyar nan ita ce aljana." Tsaki Momi ta yi ta ce, "Ta yaya ba ita ba ce? Ai idan aljana ce ba za mu kai yau da ita ba. Ke dai kawai a kawar mana da ita ɗin. Ina zargin ta ita ma babanta malami ne. Ƙila shi ne yake bata maganin mallaka. Tunda mun kori Gimbiya Husaina, da mun kawar da Nuratu, Yarima kaɗai ya rage." Firdaus ta kalli Momi da jajayen idanuwanta. "Idan har kun kawar da su, ni kuma fa ya za ku yi da ni? Dan ni ma magana yaƙinsa ce ta ɓoye, ba zan taɓa barin ku ku yi nasara a kansa ba, don ina son mijina," ta ce a cikin ranta. Yanzu tashi za ku yi mu tafi tare don ku nuna Yarima tsantsar damuwa akan rashin lafiyar Nuratu. Yadda da zarar ta mutu ba zai taɓa zargin wani abu ba. Tabbas haka ne, mu je mu yi wa shegiyar kallon ƙarshe. Suka kwashe da dariya suka fice. Firdausi miƙewa ta yi ta zura flat shoe ɗinta, ta ɗauki gyale ta yana kanta, ta bi su. Likita na zaune gefe ya buɗe akwatin da ya shigo da shi, ya ciro kayan gwaje-gwaje. Idon Yarima na kansa, cikin ƙosawa ya ce, "Ka taimake ni likita, ina son Nuratu ta samu sauƙi kaji?" Ya maraice murya yana kallon sa. Likita ya jinjina kai ya ce, "Ta dai ci wani abu ko? Dan treatment babu abinci ka san ba zai yiwu ba. Fatan ta ci wani abu." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Nuratu, kin ci wani abu?" Jinjina masa kai ta yi da ƙyar. Daidai nan Firdausi da su Momi suka shigo. "Yauwa likita, ka iso?" Likita ya ɗago kai suka haɗa ido da Fulani. Ta kashe masa ido. Ya yi mata murmushi sannan ya yi mata nuni da allurar da ya ja tun daga gida. Ta zunguri Momi ta nuna mata. Momi ta dake ta da ƙyar ta ce, "Ya jikin naki Nuratu?" Da sauƙi ko Allah ya ta da sauƙi to Allah ya tashi kafaɗa. Nuratu ta ce, "Da sauƙi insha Allahu, da ƙafata zan tashi." Suka kalli juna cike da mamaki. Firdaus ta dafa kafaɗar Yarima ganin duk yadda ya ruɗe ta ce, "Ba amin ba." Ta ce, "Be man mana, za ta ji sauƙi." Cikin siririyar muryarta ta yi magana. Ya juyo ya kalle ta, sai kuma ya ji sanyi. Kunya kuma ta kama sa, musamman yadda ya ga Firdaus ta zo duba Nuratu da kanta. Lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya mutu. Ya miƙa mata hannu ya riƙo lallausan hannunta ta jinjina masa kai. Wani yar ta ji a jikinta. A karon farko jikinsu ya haɗu. Ta juya ta kalli Nuratu ta yi mata murmushi. Nuratu ta saci kallon Yarima ta ce cikin cije leɓe, "Na ara miki shi." Firdaus ta ɗaga mata gira ɗaya irin "Really?" Nuratu ta jinjina kai. Likita kuwa allura ya ɗauko ya nufi Nuratu da ita. "Gyara wannan allurar da zan yi miki. Gyara wannan allurar da zan yi miki, za ta yi miki maganin zazzaɓin da kike ji." Nuratu kallonsa take yi, ta yaya allura za ta shiga jikinta bayan ita aljana ce? Sannan allurar ma ta guba. Lallai likitan nan ya ɗauko wa kansa ruwan dafa kansa. Duk da bata da lafiya.
Amma tabbas za ta koya masa hankali. Ta juya jikinta na rawa, ta nuna tsoro sosai take ji. Fulani da Momi suka riƙe hannun juna cike da farin ciki. Yarima ya ƙarasa ya riƙo ta. Bari in riƙe maka ita. Gumi ne yake karyo wa likita, haka kawai yake jin jikinsa kamar an jona masa shokin. Ya juya ya kalli Fulani, ta gyaɗa masa kai alamar yayi. Mai martaba kuwa ficewa ya ganin Yarima zai riƙe Nuratu. Jikinsa na rawa ya tsira mata allura, ya tura ruwan a idonsu sosai yana zaro allura ya ga ta lanƙwashe. Ya zaro ido ya juya ya kalle su, ya ga dukkan su fara'a suke cike da farin ciki. Ya ƙara yi wa Nuratu allura, sannan Yarima ya sake ta. Jikinta sai rawa yake yi, ƙarfe ne ya shiga jikinta mai poison, kuma ta jingina ta lumshe idonta. A gaggauce likita ya haɗa kayansa ya ce za ta samu bacci. Ya kalli Fulani ta jinjina masa. Jin Nuratu ta buɗe ido a wahale ta ce, ku je zan yi bacci. Ya kamata yau ka keɓe da matarka. Firdaus ta kalli Nuratu ta juya ta kalli su Momi cike da tsoro. Gabanta sai faɗuwa yake. Yarima ya ce, No, zan kwana da ke. Ta jinjina masa kai ta ce, a'a ku je kawai, za ka riƙa zuwa duba ni. Baya son mata musu, gashi bacci sosai take ji. Ya sa jikinsa a sanye ya fito. Firdausi ta ratayo hannunsa cikin nata suka fita. Momi da Fulani ciki suke da farin ciki. Nuratu kuwa suna fitowa ko minti 15 ba a yi ba. Ta miƙe zumbur ta zauna. Kalar jikinta ne ya sauya sakamakon allurar da aka yi mata. Nan da nan ta sauya kamanni. Ta ɓace daga ɗakin. Bata tsaya ko ina ba sai wajen likita. Ƙasan mararta kamar zai buɗe. Ta bayyana a bedroom ɗinsa. Ta kwanta kan gadonsa, yana toilet ya fito ɗaure da tawul. Ya ga mace kwance a kan gadonsa, gashinta har ƙafarta. Ya ja da baya da sauri. Muryarta ya ji ta ce, ina za ka je? Na kawo maka gawata ne ka binne ni tunda ka min allurar guba. Jikinsa na rawa yayi baya da sauri ya jingina da jikin bangon ɗakin. Ya haɗe hannuwansa. Dan Allah ki yi haƙuri ki yi min rai. Ta miƙe ta zauna tana fuskantar sa. Gashin kanta ya mimmiƙe tsaye ta ce, ku bil'adama ba ku da imani. Wato ka san ba da haƙuri. Duk yadda mutum ya so kada ya cutar da ku sai kun yi. To ni ma na zo ne na yi maka allurar guba kamar yadda ka yi min. Domin tare za a binne mu ni da kai. Ga kabari na ga naka. Tuni fitsari ya fara zubo wa likita, ganin ta miƙe tsaye ta ƙara tsawo, hannunta riƙe da allurai, sak irin wanda ya yi mata. Ya ruga da sauri zai buɗe ƙofar. Ko da ya ƙarasa ji yayi an sa wa ƙofar makulli. Ya juya ya ga wani abu na fitowa daga idonta zuwa ƙafarta. Ta fusgo sa yana ta mutsu-mutsu yana gunjin kuka. Nuratu ta tsira masa alluran nan tana hawaye masu ɗumi. Ya tsira mata ido ta ce, kai ne mutum na farko a bil'adama da na fara kashewa, saboda dole sai na sanar da kai ni wace ce. Ban so hakan ba, amma ko da baka mutu ba, za ka yi hauka ta har abada, don ba za ka taɓa sanin ni wace ce ka dawo hankalinka ba. Cikin biyu za ka yi ɗaya, ko mutuwa ko hauka ta har abada. Tana gama magana ta sa hannunta ta riƙa fito da gubar da ya sa mata ciki. Ta fitar sannan ta juye ta ɓace. Yarima kasa sukuni ya shigo sashen Nuratu. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya saki ganin ta a kwance a lulluɓe. Ya ƙarasa inda ya ga kamar mutum a lulluɓe. Ya kai hannunsa ya taɓa ya ce, No, no, kar na tashe ta, ta samu bacci. Daidai nan Nuratu ta bayyana a ɗakin tana kallon Yarima. Jikinta na rawa. Lallai ba ƙaramin so mijinta yake mata ba. Ya fice ta ji wani abu na bin ƙafarta. Da sauri ta kalla. Wani ruwa ne. Ta zaro ido ko dai gubar da aka sa mata ne. Ta ɗan tsorata. Sai dai me? Wani irin juyi ta yi jin yadda cikinta ke yi mata. Daga baya ta ji magana. Nuratu haihuwa zaki yi, Nuratu haihuwa zaki yi. Muryar mahaifiyarta ta ji, sai dai bata ganta ba. Ta kalli kan gado. Ta ga an ajiye mata magani. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta. Ta tabbata mahaifiyarta ce, don ga maganin ta mahaifinta ke bata nan, ta samo mata. Ko ba komai za ta samu sauƙi yanzu. Yaya za ta yi? Babban tashin hankalinta shine me za ta haifa, jinsinta ko ubansa. Gefen gado Yarima ya zauna ya rabka tagumi. Ya rasa dalilin da yasa ya kasa bacci. Firdaus ta matso ta bayansa ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Prince, ka zo mu kwanta. Ta yaya za ka zauna a tsakiyar daren nan baka samu ka kwanta ba? Ka zo mu kwanta ka ji? Cije leɓensa yayi ya ce cike da izza, ta yaya zan iya bacci bayan baki ga halin da Nuratu take ciki ba? Nuratu ba ta da lafiya. Na kasa samun sukuni. Gani nake yi kamar wani abu zai same ta, kamar haihuwa za ta yi. Taɓe baki Firdaus ta yi ta cikin duhu, cikin zuciyarta ta ce, Nuratun da za ta baƙunci lahira ita kake tunani? Ƙila da gawarta za a tashi. Ƙila da gawarta za a tashi Da safe. Ƙila sai an haɗa da ɗaure ka saboda wannan soyayyar da kake mata idan ta mutu. Ta sake shigewa jikinsa ta rungumo sa ta baya. Cike da kissa ta ce, "Za ta samu lafiya kaji, Nuratu za ta tashi. Wai ba yanzu ka je ka gano ta ba, ko ka tarar da wani abu ya same ta ne?" Girgiza kansa yayi ya ce, "Ko ɗaya, kawai na same ta a lallaɓe. Ba ma na ganin ta kuma kamar ba ta motsi." Da sauri Firdaus ta ɗago kai, "Ba ta motsi kuma?" Ya juyo yana fuskantar ta. "Eh, amma kamar bacci take yi." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Firdausi, duk da ta ji babu daɗi kashe ta suka yi, amma ko ba komai yanzu za ta bar mata yarimanta, masoyinta na ainihi. Ta shige jikinsa ta soma yi masa waiwayi da yatsa a wuyansa tana yawo da shi. Wani irin yari yake ji a cikin jikinsa, baya jin daɗin komai. Gaba ɗaya hankalinsa na wajen Nuratu. Bai ankara ba ya ji Firdaus ta rungumo sa, ya faɗa jikinta. Shawarar Mina ta faɗo mata nan ta zura harshenta a cikin kunnensa cikin raɗa ta ce, "Ina son ka Yarima na, ina ƙaunar ka, ina tsananin kishin ka. I need you so much, ka ji?" Ta marairaice jikinsa ne ya saki ya kasa taɓuka komai, tausayinta ya kama sa. Tunda suka yi aure wani abu bai taɓa shiga tsakaninsa da Firdausi ba sai sau ɗaya. Shi ma yana kwance da ita ne amma Nuratu yake gani. Cikin sa'a Firdausi ta soma gudanar da duk wata shawara da Mina ta bata. Tun baya mayar mata da martani ya soma, musamman da ya ɗora hannunsa akan nipples ɗinta ya ɗora bakinsa akan lips ɗinta. Cikin wani irin salo yake tsotsar bakinta. Can ta ga giftawar mutum, da sauri ta zabura. Ya ɗago idanuwansa da suka ƙanƙance yana kallon ta, "Lafiya? Me ya faru? Ko baki son abin da nake yi miki ne? Ina ƙoƙarin sauke buƙatar ki da haƙƙin ki da yake wuyana." Ta nuna masa cikin ɗakin yana bin ko ina da kallo. "Waye ya kunna globe?" Ta girgiza kai a tsorace, "Ni ma ban sani ba." Cike da shagwaɓa ta yi magana ya ce, "It's okay, bari na kashe." Da ƙyar ya sauko daga gadon yana kai hannunsa ya kashe. Ya juya aka kunna. Ya kalli Firdausi tana faman zare ido tana bin ɗakin da kallo. Ya ce, "What, me ke faruwa?" Shi ma tsoro ne ya kama sa ya sake kashewa. Cike da fushi ya haye kan gadon. Ya fisgo ta jikinsa ya soma kai mata kisses a jikinta ko ina. Wani irin haske ne ya gauraye ɗakin wanda sai da idanuwansa suka rufe su. Jikin Firdausi na rawa ta ce, "Prince, I'm scared. Wane ne wannan?" Tsaki suka ji an yi sannan aka kashe wutar. Jikinta na girma ya rungume ta sosai yana magana. "Calm down, okay? Ba komai, ba abin da zai same mu." Shiru babu abin da aka sake yi ya sa Firdaus ta ci gaba da yawo da hannunta a jikinsa. Ta sake tayar mai da sha'awa, bakinta ta sa ta soma tsotson mananarsa. Daɗi ke ziyartarsa. "Ya dai Prince, help me." Tsaki ya ce, "I can't. Kina ganin abun nan ta kasa motsi ko kaɗan. Ta ƙi miƙewa, me ke faruwa?" Wata irin wutar sha'awa tashi a jikin Firdausi yayin da Yarima gurmi ne kawai yake karyo masa. Cike da takaici ya duro ya zauna a ƙasan kafet ɗin da ke gaban gadonsa. Firdaus kuwa.